Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ruɗanin da gidan ya shiga ya sanya min rashin sukuni da fargaba, inda duk na bi zancen ɗaya ne, alƙalin alƙalai na tuhumar zuri'ar shi akan abin da bai da tabbas a kai. Ƙalilan daga cikin gidan ne ke tausaya min, a yayin da yawancinsu suka ɗauki tsana hantara suka aza shi a kaina, kai ka ce ni ce ne cikin kaina na haifi kaina. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. A cikin kwanakin nan a ko da yaushe za ka tadda mazan gidan na gudanar da tarurruka, sai dai mi babu abin da ya canza daga abin da ake tattaunawa a baya, don kuwa kowa na nan akan bakan shi na ba shi ba ne. A rana ta biyar ne, wato ana jibi wa'adin alƙalin alƙalai zai cika, a falon Hamza hayaniya ce ke tashi har ta kai babu wanda bai jin abin da suke faɗi. Abdulmalik ya ce wannan dama ce da baba alƙali ya bamu tun kafin mu ji kunya a idanuwan jama'a, don haka wanda ya san yayi wannan abu ya fito kawai da kanshi. Babu jahili duk cikinmu, kuma kowannenmu ya san hukunci a tsarin addinin Islama da na boko. Idan kuma muka bi hanyar addini, tsarin shi akan 'ya'ya irin su Hasu ba tsari ne mai wahalarwa ba. Musulunci bai tsananta lallai sai ka riƙe ko ka ɗauki ɗawainiyar yaron ba. Hasali ma ba ta cikin magada, sai dai ihsani kawai, wannan kuma niyya ce. Amma idan muka karkata ta wani gefen, akwai ɗimbin ƙalubale akan mahaifinta, ciki kuwa har da tarar kuɗi mai matuƙar yawa. Don haka a nan za mu bi tsarin addini ne. Wallahi idan har mahaifinta ya bayyana ya nuna kanshi, na yi alkawarin ɗaukar yarinyar nan har abada. Manufata a san waye ubanta. Kowannenmu dai ya san tusa iska ce, amma ba ta hura wuta. Da sauri alkali Abdullahi ya miƙe, kai ka ce duka zai kai wa Abdulmalik, amma sai ya fasa. A maimakon hakan ma sai ya saki ajiyar rai yana sauke numfashi da sauri da sauri. Can kuma sai ya ce, tun ranar da aka fara wannan kace na can ina ɗaya daga cikin waɗanda ba su ce komai ba, sai dai a yanzu zan ce wani abu, don na lura da wasu kalamai da suke fita daga bakin Abdulmalik, shi ne ma musabbabin da ya sa zan yi magana. Don yi wa tufkar hanci, kai Abdulmalik, ya ja sunan shi cike da isa yana faɗin, na lura kafi kowa zaƙewa a wannan harkan. Shin me kake nufi ne? Ko kuwa akwai wani ne a cikinmu da kake zargi, ko kake ƙoƙarin rataya wa wannan gagarumin abin? Abdulmalik ya rusunar da kansa ƙasa yana faɗin, ranka ya daɗe, wallahi ba wannan tunanin ba ne a raina. Manufa kawai nake nemar mana tare da ita kanta yarinyan. Ya ce to idan kuwa haka ne, kuma da gaske mafitar kake nema ba cin mutunci ba, me zai hana ka ɗauke ta a zuwan kai ne ubanta? Kaga sai mu kashe mu rufe, tun daga nan babu mai sake jin zancen. Abdulmalik ya ɗan haɗi miyau da ƙyar yake faɗin, wannan ai ba mafita ba ce, ni burina ba irin wannan ba ne.
Haba, wannan shawara da ka kawo kamar ka kashe maciji ne baka sare kanshi ba. Mai kake tunanin zai faru? Abdullahi ya ce, ni dai na gama zance na, ya kuma kamata ka kawo ƙarshen wannan al'amari, kar mu dinga ɓata lokacinmu a banza. Yowai ma waye Sa'adatu ballantana Hassu? Gaskiya ni fa na kai makura daga nan zuwa gobe a yi mai yiwuwa. Idan bayan baba alƙali da ya tsaya kai da fata, ai wallahi da tuni mun yi watsi da wannan zancen maras tushe. Wai bisa wani dalili ne za a ce yarinyar nan 'yar mu ce, idan har da gaske har su 'yar gidan nan ce, mai ya hana Sa'adatu biyo ta, ta zo ta nuna wanda ya mata cikin yarinyar? Har yamma liƙis ana kai ruwa rana amma ba a cimma matsaya ba. Kai ƙarshe ma yanke hukuncin miƙa al'amarin ga masarautar garin don kawai a lallashi mahaifin nasu kada maganan ta fasu a cikin gari. Tunda dai kowannensu ya yi rantsuwa akan bashi ba ne, kuma ya amince ko ƙur'ani za a bashi zai dafa kan bashi wannan abin ba. A washe gari ne za su tafi, alƙalin alƙalai ne ke ta faman bambamin faɗa kan kowace matar aure ta zo ta tattara ya nata ya nata ta bar gidan, kadda kuma wacce ta ƙara sako ƙafanta gidan nan sai idan an kwana biyu. Ya ci gaba da faɗin, haba, kullum ku kenan a hanya kamar wasu fatake, tun bayan bikin nan nake ganin gilmawanku a cikin gidan nan. Ko da yake yanzu idan an yi magana za ku ce tarurrukan nan ne ke kawo ku, to na yafe muku daga yau, kowacce ta zauna a ɗakin mijinta. Haba, kan wani dalili ne za ku ce kullum sai kun zo gida ne? To shi kenan, taƙamar ku kuna kusa da gida ko? Allah ya ba su mai haƙuri da sai shekara-shekara ko wani muhimmin sha'ani ya taso suke zuwa. Don haka ba na so in dawo in ga kowa a cikin gidan nan, ke ma Zubaida ki fice ki tafi masaukinki. Cikin abin da bai gaza awa ɗaya ba, gaba ɗaya sun tattara ya nasu ya nasu sun bar gidan. Idan ka ɗauke Zubaida wacce ko shirin tashin ma ba ta yi ba, balle ta aiwatar da abin da aka umarce ta su yin. Da za su tafi masarauta, daga Aminu har Abdulmalik sun ja ƙafa sosai don sun ce babu yadda za a yi a kasa samun uban Hasu a cikin gidan nan. Don haka su kam ba inda za su, idan za a tsaya a yi shari'a ta gaskiya a tsaya, bai kamata a ɗauki rigiman nan a kai masarauta don zancen ya lafa ba. Sun kuma ƙara da cewa idan har ba a yi abin da za a yi an samar ma yarinyar nan mafita ba, za su miƙa rigiman a kotu. Alƙali Usman ya dariya sosai sannan ya ce, kada ruɗanin Sa'ada Hafsatu ya burkita muku tunani. Abdulmalik da Aminu ba ku da wannan hujjan ta shigar da ƙara kotu. Idan kun manta ne, bari in tuna muku, yarinyar nan shekarunta kusan 18 ne. Shari'a tana aiki akan shekaru 10 ne, idan ya wuce hakan kuma shi kenan. To gashi yau har suna neman shekara na 18 ne. A ƙofar masarauta da Ismail suka fara cin karo tare da ƙanin sarki mai ci, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da sauri Hamza ya ƙarasa inda yake tsaye yana kulle mota, wanda har jama'a sun fara yanyame shi. Yana ganin Hamza ya ɗan kauce daga jama'an ya miƙa mai hannu cike da fara'a yana faɗin, kamar muna tafi a tare. Hamza ya dariya bayan sun gaisa ne yake tambayar shi saukar yaushe. Yanzun nan na iso don ban fi mintuna 30 ba. Gida kawai na je na gangaro nan. Suka ƙara tafawa don kuwa abokai ne na ƙud da ƙud. Tare suka yi firamare, sakandare, jami'a ce kaɗai ta raba su, sai kuma aikin da ya kai shi Dr. Ismail ɗin ƙasar Thailand. Wannan shi ya haddasa musu wuyar ganin juna. Sai dai duk sadda ya zo Najeriya suna a tare. A ƙarshe Hamza ke faɗin, shi kenan kaya ya tsinke a tushen kaba, dama gurin mai martaba muka zo, tun daga ka sai ka jagorance mu mu shiga daga ciki. Ya yi ‘yar dariya yana faɗin, masarauta ai ba baƙuwar ku ba ce, da ba ku ganni ba shigewa za ku yi, dogarai na ganin ku sun san ai cewa ku ‘yan gida ne. Suka sake kwashewa da dariya, cikin dariyar nema shi Dr. Ismail ɗin ke cewa, mu shiga ai mana iso gaba ɗaya domin nima yanzu shigowa ta kenan. Sun samu masarauta cike tab da jama'a, don haka ne ma ya jagorance su zuwa cikin gida gurin iyaye mata. Ƙarshe ya dire su a sasan shi na gidan. Ba su suka samu shiga fada ba sai la'asar liƙis bayan sun yi gaisuwa irin ta al'ada. Daga baya suka gabatar da buƙatunsu zuwa ga mai martaba. Sai dai me? Fada ta yi shiru tsawon lokaci aƙalla mintuna 10.
Zuwa can sarki ya gyaran murya cike da ƙasaita yake faɗin, "Asha, ta yaya hakan ta faru ne? Gaskiya riƙon amana, adalci, waɗannan abubuwa ukun su suka haɗu suka ɗaukaka martaban gidanku. Tun shekaru ɗaruruwa baya tarihi ya nuna ba a taɓa samun son zuciya a tsarin gudanar da shari'an alƙalai daga tsatsanku ba. Don haka ku daure ku gaji waɗanda suka gabace ku, don kuwa sun muku tubali mai kyau. Ku daure ku yi aiki da gaskiya kamar yadda mahaifinku ke kwatantawa. Ku tsayar da gaskiya ko da kuwa a kanku ne, ku yi adalci ko da kuwa kun bambanta a addini, ku riƙe amana ko da kuwa a cikinku ne. Allah ba zai taɓa taɓar da ku ba, kuma maƙiyanku ba za su taɓa ganin kanku ba. Haba mahukunta, idan har ku kuka tashi da son zuciya, wallahi za ku kashe martaba da mutuncin gidanku. Don haka maganar mahaifinku na kan hanya, ku binciki kanku har sai kun fiddo da mahaifin yarinyar nan kamar yadda ya ce. Ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka." Gaba ɗayansu kowanne gwiwa a sake suka miƙe suna godiya. Ko da suka fito babu wanda ya iya cewa uffan har suka iso gida. A washe garin ranar gaba ɗaya jama'ar gidan tashi muka yi cikin matsananciyar fargaba da alhini a dalilin matsanancin zazzaɓin da ya rufe alƙalin alƙalai. Babu yadda za ka ce za ka je ƙofar gida ka dawo ka same shi, don haka hankulan iyayen gaba ɗaya a tashe yake. Ni kam tun da aka shelanta rashin lafiyar tsohon nan nake rusa kuka. Idanuwana sun kaɗa sun yi jajawur, har ban san yadda zan kwatanta muku ba. Na kasa cin abinci, na ma rasa abin da yake min daɗi. Yanda gidan gaba ɗaya ya uni cike da alhini da fargaba, haka nan nima na ini. Hatta da 'ya'yan shi na cikin shi an hana su shiga wurin shi, sai likitoci ne ke ta kai kawo. Ban taɓa sanin irin son da nake ma tsohon nan ba sai da hakan ta faru. Wallahi azim ina kuka ne ba don halin da nake ciki ba, sai dan lalurar shi. Haka nake roƙon Allah ya yaye wa wannan bawan Allah lalurar nan. Can zuwa dare misalin ƙarfe 9:30 na ji amarya na faɗi wa gwaggo cewa likitoci sun ce a bada roba za a tara. Ashe wai alƙali ne ke ta faman aman jini. Ya salam, na ƙarisa a ruɗe. Na su kurkuce, amarya ta ce min, "Ke ‘yar nan, tashi maza ki je ki ci abinci. Idan har ban yi ƙarya ba, rabbanki da abinci tun kokon safe, don ko ƙosai baki ci da shi ba." Na miƙe da sauri ba don in je in ci abincin ba, sai don kawai babu yanda zan yi. A ɗakin ma sukari ma na tadda kowa ya yi jungun-jungun. Na ratsa na shige cikin ɗakin na faɗa kan ‘yar katifata. Ina buɗe sabon shafin kuka tare da tariyo rayuwata ta baya, ina juna ta da wanda nake ciki a yanzu. Babu bambanci ko kaɗan, rayuwa ce ta rashin madafa da gata. To fa jikin alƙalin alƙalai ya tsananta ƙwarai, wanda har ake shirin fita da shi asibitin Jidda. Ana gobe za a tafi da shi cikin dare, sai da ya gana da duk wanda ya kwana ya tashi a gidan nan ɗaya bayan ɗaya. A ƙarshe ya ce a ɗauko min uwata. Na ƙarasa ina sharar ƙwalla. Na ɗan risina na gayar da shi da hannu yake amsawa. Na ce, "Allah ya baka lafiya." Sai kawai ya kau da kai. Na ɗan ƙara gusawa ina faɗin, "Allah ya sa kafara ce." Ya murmushi, ga alamu ya ji daɗin wannan addu'ar. Ya min nasiha kamar yadda ya ma kowa. Ƙarshe ya ce min, "Ki yi haƙuri yadda rayuwarki ta kasance. Ina ji a jikina gaban rayuwarki akwai alkhairi." Daga nan ya hau tari, kafin ka ce mai jini ya fara bulbula daga baki da hanci. Na ruɗe ƙwarai har ban san lokacin da na saka ihu ba. Ya yi alamu da hannu cewa a fita da ni. A ranar da za su tafi ma haka abin yake, da ƙyar da su ɗungushi na kutsa kaina cikin ɗimbin iyalan gidan. Ana kyarata ana hantarata, amma bai hana ni kama hannun tsohon nan ina kuka ba. Jikina gaba ɗaya babu inda baya rawa, bakina na kakkarwa. Na ce, "Sannu baba." Ya amsa min da idanuwansa. A daidai lokacin ne kuma wani ƙaton mutum fari ƙal mai zubin mallanci ya danno cikin gidan da sauri. Kasantuwar a tsakar gidan muke gaba ɗayanmu, dan kuwa an gunguro baba alƙali ne a irin gadajen nan na marasa lafiya, za a sanya shi a motar. Mutumin na isowa na ga hankalin jama'ar gidan gaba ɗaya ya koma kan shi, ana faɗin barka da zuwa, lale da Alhaji. Ba yaran gidan ba, ba kuma manyan gidan ba. Nan da nan aka dare aka bashi hanya, ya iso dangas dangas.
Ya dafa kan alƙali kusan mintuna 3. Zuwa can ya zamo da hannayen shi zuwa ƙirjin alƙalin da ke kwance rai a hannun Allah. Shi ma nan ya kusan minti 3. A hankali ya ɗan tura gadon, su Aminu suka bi bayan shi. Daman da Aminu da Hamza ne za a yi tafiyar. Yanayin yadda mutumin yake jan gadon marasa lafiyan a hankali a hankali, haka nake jin jikina kaman ana janye min wani nishaɗi nawa da farin cikina. Zuwa can na ji rayuwata gaba ɗaya na fita a kaina, tun daga tsakiyar kaina har tafin ƙafata. Lokaci guda kuma nake jin wata zazzafar zufa na gangaro min ta ko'ina, numfashina yana wuyar fita. Da hanzari na ja da baya jin zan faɗi, na jingina da bango da ƙarfi nake faɗin, wayyo Allah na, ni Hasu, haihuwata bata amfane ni da komai ba. Gaba ɗaya mutanen da ke gurin suka zubo min idanuwa. Ne lau zan faɗi na ji an tare ni, yayin da idanuwa na yake ba na iya shaida mutanen da ke riƙe da ni. Na dai ji an ci kwikwiye ni ana girgiza ni. Ku kawo ruwa, ku kawo ruwa, iyakar abin da na ji kenan. Zuwa can kuma na ji ƙwaƙwalwata ta tsaya cak da aiki, kaina ya fara juyawa, gaɓɓaina sun saki sama-sama na ji ana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lokaci guda kuma na ji ɗib, ban ƙara ji ko ganin komai ba. Ni ma sai na taya su da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai misalin ƙarfe 5:30 na yammacin ranar ne sannan na farka. A lokacin na ji jikina gaba ɗaya ya yi gingiringim kamar wadda aka ɗora wa dutsen kufe na ko na dala. Bakina san babu ɗanɗano, a hankali nake bin ɗakin da kallo babu kowa. Nan muskuta tare da zubawa fankar da ke faman wanawa a sama ido. A zahiri in ka ganni zaka ce ƙirgar adadin juyawarta nake yi. Amma ina, abin ba haka yake ba. Na yo nutso ne cikin zuzzurfan kogin tunani tare da ƙoƙarin gano musabbabin faɗawa ta halin da nake ciki a yanzu. Zuwa can hawaye suka shiga zarya tsakanin idaniya da kuma tuna. Sallamar da aka yi daga bakin ƙofa ita ta sa ni saurin waigawa. Amarya ce, na amsa cikin murya mai dishewa. Da sauri ta ƙariso, kallo ɗaya na wa fuskarta na san tana cikin damuwa. A hankali ta iso dab da gadon da nake kwance, sannan ta ja birki. Har zuwa wannan lokacin kallonta na gare ni. Zuwa can ta ja ajiyar zuciya, sannan ta ɗaura hannunta kan goshina. A yayin da kai tsaye damuwa ta ƙara bayyana a ƙwayar idanuwanta. Ba yadda ban yi ƙoƙarin danne hawayen da ke son kubce min ba, amma ina, na makara, tuni suka ɓalle. Na yi sauri na share don ban san ta gani. Yanayin yadda ta kira sunana ya sanya zuciya ta ƙara rauni, na kuma fare cire tsammani har ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Sannan kin ji ‘yar nan, ta faɗi tare da ci gaba da cewa daina kuka haka, idan ba so kike yi wata lalurar ta shige ki ba, komai yayi zafi maganinsa Allah. Da ƙyar na muskuta tare da matsa bakina ina faɗin to. Ta ce Allah ya ƙara miki lafiya ya kuma yaye mana damuwa. Bata jira amsawa ta ba ta ce min ƙoƙarta ki tashi ki yi alwala ki gabatar da farali. Ga damammiyan fura can mai sanyi ki sha kafin ya tsirga a zubo miki abinci. Na amsa mata tare da zubo ƙafafuwa ta ƙasa. Na kai kusan mintuna 3 a haka. Can na tashi da ƙyar a yayin da amarya ke bi na da sannu kin ji ‘yan nan. A hankali na isa inda aka cika min ruwa a buta dab da bayi. Bayan na idar da sallan ne na daɗe sosai kan darduma ina addu'o'i. Da misalin ƙarfe 9 na daren ranar muna tsakar gida, ni, Gwaggo Mai Kuli, amarya, malama da Ruƙayya ana ta tattaunawa akan tafiyan alƙali. Ina daga can gefe ko tari mai ƙarfi bana iyawa illa iyaka wanda duk ya magana in bi bakinsa da kallo. Amarya ta ce ikon Allah, kin ji ciwo kamar wasa. Gwaggo da ke gefe ta buga tagumi, fuskar ta kaɗai zaka kalla ka tabbatar tana cikin damuwa matuƙa. Ta sauke tagumin tana faɗin bari kawai, wannan rayuwa daban tsoro take. Haƙiƙa ciwo da mutuwa wasu ababe ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar don ƙarawa bayinsa imani. Yanzu don Allah ji rayuwar Alhaji a shekaran jiya irin wannan lokacin, ji shi kuma a yau da za a fitar da shi kyace bai taɓa sanin wata aba wai ita lafiya ba. Rukayya ce karab ta amshi zancen tana faɗin.
Yayi Hashim ya ce min jikin da sauƙi sosai kamar ba shi ba. Amarya ta ce, eh, haka na ji Aminu ya ce ɗazun da muka yi waya da shi. Gwaggo ta amshe zancen da faɗin, Allah ya ɗorar da lafiya mai amfani. Sai a lokacin ne na motsa baki na da faɗin amin. Mama ta ja tsaki kamar dama jira take in yi magana, ta balla min harara. Ta ce, ji wannan yarinyan, duk ba ke kika jawo mana ba, muna zaman zaman mu kika shigo mana da bala'i da masifa cikin zuri'a, don haka ko ma me ya biyo baya da ke za mu kuka tun da ke ce sila. Amarya ta zumbur ta jawo tsintsiyar kwakwan da ke jingine jikin bango ta gurga mata tare da faɗin, kin ga min ja'ira marar mutunci, to ba ita ta karzo min barataya aka bata, na yi imani yarinyar nan ta fi kowa baƙin cikin halin da ta samu kanta. Gwaggo ta yi saurin katse ta da faɗin, ya isa, ya isa haka amarya. Ta ƙara ɗaga harshe tana faɗin, bar ni in ci mutuncinta, yaya yaran nan ba su da kirki sam, duk abin da ake faɗa musu baya shiga kunnuwansu. Sannan ta juya inda maman ke tsuguna tana faɗin, kar ku fasa, ku ci gaba, kun ji ko? Mama ta zunguri baki ta miƙe a fusace ta shige ɗaki. Gwaggo ta bi ta da kallo tare da faɗin, yaro da yaro ne, in ban da haka menene laifin 'yar nan? Amarya ta amshi zancen da faɗin, babu wata yarinta, wulaƙanci ne kawai. Amma dai babu komai, in dai muna da rai da lafiya akwai ranar jin kunya. Da masu cewa Sa'a tayo cikinta a waje ta kawo ta gida, da masu zagin yarinyar kanta, ina ji a jikina akwai ranar da za ta zo wanda sai kunya ta hana wasu magana a cikin gidan nan, don kuwa ba na raba ɗaya biyu, 'yar nan tsatson gidan nan ce. Gwaggo ta gyara zama tana faɗin, babban abin takaicin ma yarinyar da aka saka ta a tsakiya bata ji ba bata gani ba, an jefa ta cikin baƙin ciki. Ni dai a kullum addu'ata Allah ya kawo mana wannan rana ko don a hutar da 'yan nan, don kuwa jazaman ne kamar yadda kika ce, bari dai sa'an ta bayyana. Misalin ƙarfe 11 na safiya sasan ya ɗauki shiru kamar kowane lokaci irin wannan, su mama duk sun fice. Amarya ta je makwabta gidan liman gaida 'yan kaciya, sai gwaggo da ke cikin ɗakinta. Ina can ƙurya kan tabarma na zuba tagumi, duk abin duniya ya ishe ni. Ashe wai ana ta sallama ban ji ba, har sai da aka shigo tare da ɗaga labule cikin murya mai ƙuwa na ji ana faɗin, ke ba kya jin sallama ne? Na yi firgigit da sauri na ɗaga kai muka yi ido biyu da Baba Alƙali Abdullahi, mutumin da duk lokacin da muka haɗa ido sai gabana ya faɗi, don kuwa kwarjini yake yi min matuƙa. Da sauri na mai da kai na ƙasa na ce, ka yi haƙuri baba, ban ji sallamar ka ba ne. Ya ƙara ɗaga labulen sama yana faɗin, ina fa za ki je, kin sa wa kanki tunani da damuwa na rashin dalili. Ba tare da ya jira ta ba ya zarce da faɗin, ina mutanen gidan suka tafi ne? Na ce duk sun fita, gwaggo ce kaɗai, ita ma tana can cikin ɗaki. Ya ce to maza maza haɗo kayanki, duk abin da kika san za ki buƙata, ko in ce waɗanda kika zo da su, ko an baki a nan, ki fito da su gaba ɗaya, ba na son ki bar wani abu in dai naki ne a gidan nan, ko da kuwa tsinke ne. Cikin mintunan da ba su gaza 3 ba, jakata na tsakiyar ɗakin. Kasantuwar kayan nawa duk a guri ɗaya suke, in ka cire hijabi na da na wanke. Don haka ninninke su kaɗai na yi na cusa a jaka. Jikina na rawa ganin yadda ya ƙure ni da ido kamar zai haɗiye ni. Ya ce ban son surutu, maza ki biyo ni a baya, idan na kai ki na dawo na musu bayani, don ban shirya muhawara da komai ba, balle musanyar ra'ayoyi. Gaban kaina kawai nake yi, ina ganin wannan hanya ita ce kaɗai mafita, idan ba haka ba kuwa zuri'a za ta sha kunya, mutane kuma za su yi mana dariya, a yayin da abokan adawarmu za su samu abubuwan yaɗawa. To jama'a masu sauraron mu, domin jin ina za a kai Hassu, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa mai sauraro fatan alkhairi.